Wanda ya ce wai 'yan arewa mu muna godiya da wannan mulki, to ya ja Allah ya isa ya karanta tabarda da kafa bakwai da alantara kafa ɗaya da niyyar ya tsine wa wanda ya ce muna godiya ya ari bakinmu.
Ke don ki je ki ciyar da 'ya'yan wannan wani irin 'ya'yanmu sun zama karuwai don dai su ci abinci, mata sun zama mazinata don su ci abinci. Kana auren namiji bai da abin da zai baka. Masu kuɗin nan su suke ta biyan matan talakawa, suna wulaƙanta su, suna amfani da su su ba su ɗan abin da za su je su sai ma 'ya'yansu abinci. Wannan wace irin masifa ce? Macen aure da aurenki, namiji uku huɗu sai ya je ya amfani da ke don ki je ki ciyar da 'ya'yan. Wannan wani irin bala'i ne? Ya za a yi ƙasar mu ta zauna lafiya? Ya za a yi mu ga daidai? Shugabanni ko ina kun tattare, ko ina kun hana motsi, kun hana talaka motsi, an tare boda, an hana talaka noma. Ina zai sa kanshi? Mutuwa ake so yayi? Ai da kawai tattara talaka kuka sa masu wuta, shi ne kawai sai ku mulki kanku da kanku. Abin ya wuce misali, ya wuce hankali, ya wuce duk tunanin mai tunani. In dai mutum na Allah ne yana tare da Ubangiji, wallahi ya san abin da yake, ya san abin nan ba Allah ne ya jefo shi ba. Wallahi tallahi shugabannin mu ne. Ƙasar da ba ma musulunci ga su suna jin daɗin rayuwarsu, bare mu da musulmai ne. Allah yana son musulunci, kalma ɗan ɗaya dalilin ta Allah ba abin da Allah bai sauka mamu ƙasar mu Najeriya. Ya ba mu ruwa, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu jama'a, ya ba mu auratayya, ya ba mu ilimi. Me ake so Allah ya mana? Amma duka shugabannin mu sun zo sun tare, sun hana, sun kuma da hankali, su ƙwace mamu 'yancin mu da rayuwar mu. Duk inda wani wanda zai taimake mu ya dan motsa, sai an tallafe shi, ya an kare shi. Da abin da ake so Allah ya yi mana ƙasar mu Najeriya, da abin da ake so Allah ya mana ƙasar mu Najeriya. In ma ba su yarda da Allah ba, Allah ya ba su da halin su, ya ba su abin da suke so. Amma mu dukkan mu Allah haɗa mu da azzalumin shugabanni, ba sa tunanin yau wannan ɗan adam ya kwana cikin masifa. Kawai daɗin da suke ji gani suke kowa ma ji yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina so zan ɗan yi tsokaci akan wayannan bidiyoyi da na ɗan yi playing. Wato akwai abubuwan da dole sai ana magana a kansu, especially abin da ya shafi wayansu daga cikin mawaƙan Najeriya irin su Dauda Kahutu Rarara. Akwai abubuwan da dole sai ana gaya musu tunda su musulmai ne. Sannan magana na biyu kuma shine, tunda su sun ɗauki waƙa sana'a, kuma sun ɗauki wannan waƙa ita ne hanyar cinsu da shansu da rayuwarsu, to ko da cikin waƙan a matsayinsu na musulmai ya kamata suna kishin addininsu, sannan kuma suna kishin al'ummarsu, tunda sun ɗauki waƙan sana'a. Ittifaƙan malamai, ayoyi, akwai ayoyi ƙur'anai da hadisai da sauransu. Ni fahimta na waƙa haramun ne, duk da akwai waɗansu daga cikin ɗaliban ilimin da suke fahimtar su waƙa ba haramun ba ne, amma ittifaƙan waƙa haramun ne. Idan kuma har waƙa haramun ne, kaga zai zama duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar waƙa, duk wani alkhairi da zai yi zai zama bai da lada, saboda mai inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah shi mai tsarki ne kuma baya karɓa yake mai tsarki. Wata aya ma cikin surar Maida Allah yake cewa inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah only accepts the work of righteous people. Allah only accepts from those that are righteous, meaning Allah yana karɓa kawai a wurin wayanda suka kiyaye dokokin Allah, su ne wanda Allah yake karɓan ayyukansu. To abin da nake so ne tsokaci a kai a game da wannan magana da shi Dauda Kahutu Rarara, kwanan nan yayi wani waƙa na yabon mai gidan shi Tinubu, yana cewa wai arewa na godiya. Na ji wani yaron shi yana maganganu akan an yi wa arewa minista dai da sauransu. Shi yasa na play, duk da dai wani suna ta tsine mar a social media. Mutane sun tsitsine kuma ina da yaƙinin ya ji. Mutane sun tsitsine mar halin da arewa suke ciki ko Najeriya take ciki, amma arewa sun fi shiga cikin halin masifa da bala'i a wannan mulki tun lokacin da aka cire subsidy zuwa yanzu. Babu wanda suke shan wahala irin arewa, saboda talauci da rashin aikin yi da jahilci wallahi ya fi yawanci a arewacin Najeriya. Idan na ce jahilci, ina meaning rashin sanin muna ba kalan, in fact For example, muna fama da insecurity. Arewa ne kada muke fama da insecurity, su Katsina, su Zamfara. Yanzu irin Fulanin jejin nan, iya jahilci ya ƙara wannan wurin. Mutane suna ikirarin su musulmai, ba su san addinin ba. Baka mutum ya tashi bai taɓa wani irin karatu a rayuwar shi ba. To muna rayuwa a cikin irin waɗannan mutanen. So irin wannan masifan da wa'insu suke ciki, sannan a samu wani mawaƙi yana yi waƙa yana gaya wa Tinubu wayan arewa suna godiya. Abin da Rarara bai burge ni ba, da Turanci ya kamata ka yi waƙan nan, ba da Hausa ba, saboda Tinubu ba jin Hausa. Kai da Turanci in ka isa. Abu na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa imanin ɗayanku baya cika hatta yuhibba akihi ma yuhibbu li nafsi, har ya so wa ɗan uwan shi abin da ya so wa kanshi. Yanda ƴan arewa suke cikin masifa, duk kuɗin da kake samu, Dauda Kahutu Rarara, ya kamata in ma za ka yi waƙan, tun da ka ce sana'a ce, ka yi magana akan gafa halin da 'yan arewa suke ciki. Wani hadisi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Shi fa mumini da mumini kaman katanga ne guda ɗaya. Tun da yanzu 95 ko 85% of musulman da muke zuwa da suna cikin masifa, kai dan kana cikin jin daɗi, ya kamata ka nuna kai ma kana cikin damuwa, ba kai waƙa ta farin ciki ko wani abu ba. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wata ama Suratul Tauba Allah yake cewa wal mu'minina wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Kaga mumini da mu'mina suna nan ne kamar yan uwan juna. To amma kai saboda ka zama karen dan farauta, Rara, kai karen dan farauta ne. Wallahi, I'm sorry to use this word, ban taɓa yin magana ba, amma kai karen dan farauta ne. Idan aka ce kare, karen dan farauta, kowa san me ake nufi da wannan kalman. Karen karnuka yan farauta su ne wanda zai je yana biyan bukatan mai gidan shi ne kawai. Burin shi nan in aka je farauta, kare je sha wahala ya kamo abu ya kawo mai gidan shi. To kai burinka shine ka faranta wa masu gidanka. Wannan shine babban illanka, ba wai burinka al'ummarka wacce kake rayuwa a cikin su ba. Kuma in jifa ya wuce kanka ya fada kan kowaye, it's not your own business. Kada kuma wani ya ce na kira Rara da kare ya juya min magana na, ko ya ce Allah ya wani karramna bani Adama. No, ba haka abun yake ba. Wata aya Allah yake cewa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Ya Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kuma Allah ya ce wa'insu mutane ula'ika suna nan kal an'am, kamar dabbobi, ula'ika humul ghafilun. Allah ya ce sun mafi dabbobi gafala. To mutum yana zama mai daraja ne, mai kima a lokacin da ya tsare dokokin Allah. Amma duk lokacin da mutum ya zama ɗan iska ya fanɗare, to wannan mutumin wallahi wanda dabba a kan shi. That is the reality. Shi yasa wata aya ma wa yaqul kafiru ya laitani kuntu turab. Ranar gobe kiyama za ga ko wa'insu daga cikin kafirai wanda in Allah ya ce wa dabbobi su koma ƙasa, za ga su wayannan kafirai suna roƙon Allah ma ya mayar da su ƙasa. Allah ba ya mayar da, saboda suna neman Allah ya yi yanda da dabbobi da su, amma Allah ba zai ba. Saboda haka a matsayinka na ɗan adam kana zama mai daraja ne, mai kima a lokacin da ka bi Allah. Wallahi a lokacin da ka ƙi ka bi Allah, wallahi akwai lokacin da zaka nemi ma Allah ya baka matsayin dabba, amma Allah ba zai baka ba. To saboda haka kiran da nake yi ga shi Dauda Kahutu Rarara da wa'insu mawaƙa, tunda kun ce waƙa sana'a ne ma, in za ku yi waƙan ma kuna kishin al'umman ku, kuna kishin addinin ku. Tunda aka halicci Najeriya ba taɓa lokacin da mutane suka shiga masifa da bala'i irin wannan lokacin ba. Kuma babu wani wanda ya isa, in dai mutum yana tsoron Allah a yanzu ka ce in Najeriya suna jin daɗi. Yanzu ku ji bayanin da matan nan take faɗa, kuma wallahi tallahi gaskiya, ana zina da mutane don su ci abinci. Mata, ƴan mata suna zina, mutane sun koma ƴan iska. That is the reality. Amma a cikin wannan lokacin da wannan abubuwan suke faruwa, kawai wani ɗan iska, ɗan iska, ɗan matsiyaciya. Ka duba, ka fito daga Katsina State, me yake faruwa a Katsina kwanan nan? Kwanan nan me ya faru? Wani irin kashe mutane ne ba a yi, amma wani ɗan iska, ɗan matsiyaciya, jahili babban. Wannan shine wato ko da a cikin mawaƙan yanzu ko duba Naziru Sarkin Waƙa, saboda yana da ilimin addini. Naziru Sarkin Waƙa za a iya cewa honestly speaking ya ɗan yi karatun addini akan wa'insu. Za ga ba irin wannan kalamai na jahilci irin wannan Rarara. Wai za mu ce ai Rarara ya karatun addini. Me ka fahimta da jahilci? Wa gaya maka Mutum zai iya karatun addini, zai iya haddace ma Qur'ani, ya zama jahili. Na sha faɗa wannan magana. Ka je ka duba me ake nufi da jahilci. Na sha misali da yan Boko Haram. Yan Boko Haram suna da haddan Qur'ani, amma jahilai ne. To saboda haka akwai abun da mutum bai kamata ba, yanda al'umma suke cikin masifa da bala'i, Rara ka fito kana waƙa. Yanzu ne kake wani sako kake isarwa Tinubu? Yan arewa na godiya, kana nuna wa Tinubu cewa yan arewa mu babu da cikin matsala ba, a cigaba da tafiya a kare shekara 4. Wannan shine abun da kake nuna saboda biyan bukatan ka kai kadai. Miliyoyin mutane suna cikin masifa, suna cikin yunwa, amma a hakan kai kawai saboda waɗanda kake musu waƙoƙi suna biyan ka kuɗi, suna biya ma buƙatan ka, kawai kai gwanda a zauna a kawai a dinga ta baka kuɗi. Kai wani irin mara imani ne? Wani irin mara imani ne kai, Dauda Kahutu Rarara? Saboda haka ina amfani da wannan dama ina kira duk wani mawaƙi, ku kuke tare da 'yan siyasa. Yanzu aka yi wazi sau 100 shugaba bai ji ba, ma mawaƙin ya waƙa a yau shugaban ya ji. Duk ba ganin shugabannin ba sun fi honorin ɗin mawaƙan ma akan malamin addini. Wallahi tallahi Rara ya fi duk malamin addini nan a wurin wayannan shugabannin 'yan siyasa. Saboda haka saƙon Rarara zai iya isa wurinsu, na malamin addini bai isa ba. Saboda haka idan za ka yi magana, ka duba al'ummanka, sannan ka yi magana a kai. Ka duba yadda mutane suke cikin masifa na yunwa, saboda kai kana da abin da za ka ci, kana da kuɗi, ka samu kuɗi ta hanyar da kake bi. Mutane suna cikin masifa, wannan ba damuwarka ba ne. Kawai kana waƙa Tinubu, 'yan arewa na godiya. Wani kuma yana wani yaron Rarara na ji ya zo yana kare shi da zagin da ake mara, ko je town boy ne ko ya zage shi, yana cewa wai dole mu godiya dan ya ba mu ministoci, saboda shi jahili ne, bai san me yake ba. Ministocin mai baku ga ministocin tsaron da Tinubu ya bar, kowa korafi yake a kansu. Saboda me? Ana ga ba su cancanta ba. Dan me kuma su cancanta ba? In ka duba fa addini, ku duba musulunci fa, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Duk abun da baka da ilimi akai, Allah ya ce kar kai magana. Magana fa ba a yadda aka yi akan abun da baka da ilimi akai ba. To ina ga harkar tsaro da ya ɗauki rayuwa yanzu? From Quranic point of view, su wa'annan da aka ce amma ministan tsaro, wallahi magana akan tsaro, magana akan tsaro, a tambaye su yaya, saboda is not their own field, ba su san kuma ya kai ba. Allah ya fas'alu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. Wannan ayan Qur'ani ne. Allah ya ce idan za ku tambayi abu ko tambaya za ka yi, ku tambayi waɗanda suka san abu ko suka iya su koya muku. Ba ka ɗauko wani wanda bai san komai akan harka ba ka bashi. Tsaro fa ana magana ne na rai, ran ɗan adam fa, rayuka, yanda arewa take fama da insecurity, a je a samu wasu wanda zai know nothing about tsaro, a cewa ɗan ministan tsaro. Amma su waɗanda suka san tsaro ma da ya suka kare da tsaron Najeriya shekara nawa, bandit, Boko Haram, ku kun san me ake kira security? Amma su kuma wanda aka saboda tsabar son duniya da son mulki da son adama da su, sun san ba za su iya ba. Billahi lazi su ba sun san ba za su iya ba, amma ba za su iya cewa ba za su iya ba. Gwamnan Zamfara shekara 4 yana mulkin Zamfara, ana kashe mutane. Me yayi shekara 4 da aka ake mulkin Zamfara? Sannan kuma yana da case a FCT, ana zargin shi da sata. Open da an ɗauki makami an bashi. This is Nigeria for you. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah mu yanzu kawai 'yan Najeriya sai dai mu nemi kariya da tsaro a wurin Allah, billahi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai zaka nemi kariya yanzu kawai ina ga dai ka nema a wurin Allah. Allah kawai muke roƙo ya ji tausayin mu. Amma mun tashi a cikin wata al'umma, especially arewa, ba ma kishin junanmu. Har malaman da dama daga cikin malaman addini suna ɗaya daga cikin wanda suka tsundo mutane a cikin wannan abu ne. Sun zo sun yi tallen wa'annan mutane da sunan musulunci, musulunci, amma ƙasar tana cikin masifa, tana cikin bala'i. Abin da ya faru lokacin Buhari kenan. Duk malaman da suke tallen Buhari ba sa iya samun Buhari su gaya mar gaskiya. Kare shi ma suke ta yi, kare Buhari suke ta yi hadisa. Duk masifan da ake fama a lokacin Buhari ba, duk yawanci wa'annan malaman kare Buhari suke. Kuma wallahi in ba sa muka ci ba, wannan shine abin da zai faru. In ba sa muka ci ba, abin da zai faru kenan. Shi ma wannan ya dinga ta cin uban mutane, kuma a dinga ta kare shi har lokacin da tinwan shi za ta kare shekara 4. Allah Ubangiji.
Mai wallahi muna hira da wani yake cewa akwai wanda yana ɗaukar albashi sama da naira 400,000, ya aje motarsa. Ya ce in ya biye wa motarsa, albashin zai kare ne awa a mai a mota. Yanzu dan Allah, wanda yake ɗaukan 400,000 a ce yana cikin wannan yanayi, to ina ga mai ɗaukan naira 30,000 ko 70,000 kuma yana aiki a cikin gari? Ai ba wanda yake cikin matsala yanzu kamar ma'aikacin gwamnati, ba wanda yake cikin matsala kamar shi. To kaga akwai damuwa, akwai damuwa. To amma me wai a cikin wannan yanayin da ake cikin wani matsala, ko wani mawaƙi yake waƙa yake cewa wai a gaya wa shugaban ƙasa arewa na godiya. Wai arewa na godiya. Wai muna godiya. To ni dai inda ka ci bakina da albasa, Allah ya isa. In dai da ni ka hada, to Allah ya isa. A cikin wannan yanayin zaka ce muna godiya saboda kai gidanka ya cika da abinci ko aljihunka ya cika da kuɗi, kai tun da harkar sana'a, kai dai kawai kai mutumin arewa, shi dai kawai in ya fita cikin matsala kowa ya fada. Wai arewa na godiya. Wai godiya me ake wai naɗaɗanan da aka yi? Mutane na cikin matsala, mutane na cikin talauci, wai arewa na godiya. Wannan ba cin amana ba ne? Ni yanzu idan ina kusa da shugaban ƙasa ko wani, ni yanzu ba zan gaya masa cewa ana cikin matsala ba. Wallahi wannan sautin da aka tura min bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai na tura wani babba a ƙasar nan ya saurara ya ji abin da ya faru. Duk wani malami da zai zo fito ya ce, a masha Allah jama'a, kaza kaza, gwamnati tana ƙoƙari, wallahi munafiki ne. Ba wani ƙoƙari sai mun ga mutane sun fita cikin yunwa. Ba wani ƙoƙari, ba wani ƙoƙari da ake sai an fita cikin yunwa. Ƙoƙarin kenan mutane su koshi. An daɗe ba a shiga yunwa irin na wannan lokacin ba. Wallahi na daɗe ban ga irin wannan lokacin da ake mutane wai a ce ga mutum ya mutu da yunwa. Ni sai dai kawai ka ji a labari dai ko a fim, amma mutane suna mutuwa da yunwa kullum, sai mutane ba sun mutu cikin matsaloli na yunwan nan. To saboda haka duk wani da zai zo ko bawaƙi ko waye, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. In waƙa kake yi, waƙan da zaka gaya wa shugabanni gaskiya, shikenan. In wa'azi kake yi, wa'azin da zaka gaya masa gaskiya ta hanyar da ya dace. Shine imani na, shine imani na. Amma matsalar da ake cikin nan, ba yadda za ana cikin wannan matsala wai dan ni na fita cikin matsalar nan ko bana ciki, kuma in koma in bana ciki, ƴan uwana fa suna ciki, ana cikin matsala. Allah ta'ala ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka kawo mana mafita cikin wannan masifa da muke ciki. Anan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.